Masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Tafiya Mabuɗin Ilimi na sashen Hausa na gidan rediyon ƙasar Sin. Sunana Fa'iza Muhammad Mustapha. Kamar yadda kuke gani, yau muna wani wuri ne na horar da mutum-mutumin inji. A wannan wuri ana horar da mutum-mutumin inji ta yadda za su gudanar da ayyuka daban-daban. Ku biyo ni mu zagaya mu ga irin abubuwan da ake horar da mutum-mutumin inji. Ko kun san cewa ana gudanar da wasanni na mutum-mutumin inji kamar yadda ake gudanar da wasanni na mutane, wato gasar wasanni kenan? A baya-bayan nan an yi irin wannan gasa a ƙasar Sin. Kuma kamar yadda kuke gani, wannan wuri ne da ake horar da mutum-mutumin inji wasan ƙwallon ƙafa. Wannan kuma kun ga mutum-mutumin inji ne da aka riga aka horar, sun iya rawa. Wannan mutum-mutumin inji ne da aka horar inda yake buga kiɗa da rawa na gargajiya na ƙasar Sin da ake kira da Dragon Dance, rawar dragon. Masu kallo, wannan wuri ne da ake horarwa da ma kera mutum-mutumin inji wajen gudanar da abubuwa daban-daban, kamar wannan da kuke gani da ke motsi a gabana, yana iya dakon kaya da sauran kayayyaki, har ma yana iya hawa matakala da sauransu. A kullum ana samun mutum-mutumin inji masu gudanar da ayyuka daban-daban domin kawo mana sauƙi a cikin rayuwarmu. Menene tunaninku game da mutum-mutumin inji? Shin za ku iya bari mutum-mutumin inji su gudanar da wasu ayyuka da ya kamata ku yi? Ina son in ji daga gare ku kamar kullum. Na gode.